Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shirin Zauren Malama shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da kuma ƙasashe 57 da muke da su, wadda kuma ke kawo muku shirye-shirye waɗanda suka jibanci harkoki na musulunci da kuma yadda malama ke faɗi tashi wajen ganin cewa sun samu wato matsaya akan lamura na rayuwa, musamman yadda addinin musulunci ya tsara. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani shahararren malami kuma shek wanda babban mutum ne wanda shi ya riƙe mukamai daban-daban, musamman a gida Najeriya, a jihar Katsina, wanda ake kira da Sheikh Kadi Alhafiz Mika'ilu Abubakar. A ranka daɗe, masu kallon mu za su so kaɗan dibo wasu al'amura, musamman a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin watan Ramadana, wanda ya kamata mutane su fahimci cewa menene fa'idar ciyarwa.
To, bismillahir rahmanir rahim. Sai dai ɗan gyaran da zan ma kawai na farko, wato ba babban malami, sai a ce almajiri.
To, masha Allah.
Na biyu kuma, sunan Alhafiz Mika'ilu Abubakar, tsohon Grand Kadi na jihar Katsina. Kuma ciyaman kwamishin na shari'ar musulunci wanda ke jaddada shari'ar musulunci a jihar Katsina.
Masha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Masu kallon mu da kuma 'yan gidan talabijin na Tauraruwa da dai duka musulmi baki ɗaya, don zai magana ne abin da ya shafi musulunci, abin da ya shafi musulunci kuma kan musulmi yake. Bari mu fara kan abubuwan da muke ciki yanzu na azumi. Yawwa. Shi azumi, wato Allah madaukin sarki ya riga ya wajabta mana cewa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Cikin Alƙur'ani su mai girma abin da ya faɗi kenan cikin Suratul Baqara, cewa mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta ma mutane da suka zo al'ummomi daban-daban na gaba gare ku. Ko kwa ji tsoron Allah, ku tsare kanku daga wuta, ku tsare kanku daga abubuwa makaruhai, abin da ba a so, ku tsare kanku daga duk wani abin da zai tada musulmi hankali da abin da zai tada muku da hankali, ko abin da zai tada ma duniya hankali. Shi yasa aka wajabta mana azumi ɗin nan. To azumin nan an wajabta shi ga kan kowane musulmi, mace da namiji, in dai mutum ya balaga to an wajabta shi. Amma akwai waɗansu larurori waɗanda suke sa ya sauka daga kan mutum. Yawwa, idan mutum, mace idan tana haila, to ba ta azumi, azumi ya tsaya gare ta sai lokacin da ta gama, sannan ta ci gaba da azumin da ke gabanta. Idan ta gama haila ta rama sauran. Haka sai mace mai abin nan biki, wato abin da muke cewa biki shine wanka jego. Lokacin da mace ta yi jinin jego ya zo mata, to azumi ya yanke.
Ya yanke.
Ko da tana cikin azumi ya yanke. Sai ta koma ta ci gaba da cin abincinta da hidiman abin da ya shafi har lokacin da jini zai ɗauke mata. Idan ya ɗauke mata, to shi kenan sai ta koma ta ci gaba da azuminta, wanda in wata ya wuce ta rama sauran wanda ta sha. Akwai kuma masu larura, kamar mutum yana cikin azumi sai ya haukace.
To daga lokacin da ya haukace shi ma azumi ya faɗi kan shi. Yawwa.
Idan da lalura.
Idan da ka ga larura kenan. Daga hauka shi kenan azumi ya faɗi.
Gaskiya.
Yawwa, sai kuma lokacin da ya warke sai ya ci gaba da azumi. Yawwa.
To akwai ramuwa ga
Zai rama wanda ya wuce mishi. Ko kuma zai rama wanda ya wuce mashi. Tunda ya fara ya haukace. Yawwa. Sai ya rama.
Bisani.
Yawwa.
Sai hankalin shi ya dawo.
Sai hankalin shi ya dawo. To sai ya kammala azuminsa, wanda ya wuce kuma sai ya rama.
Masha Na fahimta.
Tunda hankalin shi ya dawo. Sannan sai tsoho wanda yake tukuf tukuf. Shi tsohon da yake tukuf tukuf wanda bai iya azumi. To shi an zai, waɗansu malamai sun ce zai kullum zai ciyar da mudu guda. Yawwa.
Ga miskini.
Ga miskini. Yawwa, zai ciyar da miskini duk kullum in bai azumi ba zai ba da mudu. Kullum bai azumi ka zai a wata zai ba da mudu nawa kenan?
Na gane. Zai ba da mudu Kamar 30.
30. Yawwa.
Inda kullum ne.
Yanda kullum ne.
Kwana 30.
Wato shine mudun Nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, idan kuma sannan kuma sai idan sai wanda yake matafiyi. Kamar daga nan mutum zai tafi Nijar ko zai tafi ina ne da sauransu. To shi ma an ya halatta mutum ya ajiye azumi. Yau idan ya je can ya ci gaba da azuminsa wanda ya kan hanya ya sha sai ya rama. Yawwa, sai ya rama.
Akwai ramuwa shi ma.
Akwai ramuwa. Shi kuma tahiyan sai tafiya ta aikin Allah. Banda wanda zai tafi kallon ƙwallo. Banda wanda zai tafi abin nan, ko irin caca nan da ake a tafi ta jirgin sama. Duk dai abin da ya saɓa ma Allah, to ba a shan azumi saboda shi.
Amma idan tafiya ce ta lalura.
Ta larura kamar zumunci, zumunci, Ko kasuwanci ko tafiya ɗaurin aure, ga sunan dai da sauransu.
ko ta wata hidima, ko kasuwanci.
To wannan mutum yana iya sha in ya je can lokacin da yake sha shi kenan da gari da dare ya yi sai ya dasa azuminsa. Wanda ya sha kan hanya kuma wata ya ƙare sai ya rama. Yawwa. To wannan kenan. Amma ba a yin tafiya ta sabon Allah kowace iri ce a sha azumi ko a yi ƙasar. Duk ba a yin wannan. Sannan kuma mun samu waɗanda aka ɗauke mu, akwai kuma waɗanda su yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Su ma azumi bai hau kansu ba. Yawwa, musulmi ne amma azumi bai hau kansu ba. Amma ana koya musu, ana musu tadarib, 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 a hankali, a hankali har su iya.
Ma'ana su ɗauka ko da rabi kamar yadda yaran muke.
Kamar Yawwa.
Na'am, na gane.
Sai su riƙa tadarib haka. Sannan kuma akwai wanda irin masu farfadiya ɗin nan. Su ma zandanan za su faɗi. In suka faɗi ɗin nan komai suna iya yi. To daga lokacin da ya faɗi da sallah da azumi duk ta faɗi kan shi.
Babu, bai wajaba kansu.
Eh, sai dai ko washe gari sai ya ɗauka, in ya warke kuma sai ya rama.
Bayan an gama Na fahimta.
Bayan an gama azumi. Yawwa. To duk waɗannan azumi ashe an wajabta shi kan kowa sai wanda irin waɗannan larurorin suka hau kan shi. Yawwa. Ko kuma in ba, idan wanda waɗannan larurori suka hau kan shi, to shi kenan shi azumi ya faɗi kan shi. Amma zai rama bayan ya abin bayan an sha ruwa.
Bayan ya Na gane.
Yawwa, kafara ce babu a kan shi. Duk wanda, amma in mutum ya sha da gangan, aka ce an ga wata ya ƙi ɗaukan azumi. To shi wannan idan ba ya ɗauka lokaci duk da ya ga dama.
Na gane.
In biyu ya ƙara ko ɗaya ya rage ko biyu ya rage, to bayan sallah sai ya yi kafara. Yawwa. Kowanne sai mai 60.
Azumi 60.
Azumi 60. In ka sha, mutum ya sha azumi ɗaya da gangan, to sai mai kafara. Kafara ko sai ya yi azumi ɗaya, sai ya yi guda 60. Ba 30 zai ba.
Ba 30 ba,
Ba 30 zai ba, yi. Ka gani, to saboda haka.
To, masu kallon mu za su so su ji irin Zamantakewa ta yau da kullum tana sa wasu lalurai sukan gitta ga mutane. Kuma shi azumi akwai falala musamman ta ciyarwa da kuma wasu abubuwa wa'anda in kana da iko, idan kana yin su, za ka iya samun falala. To akwai wasu abubuwa wa'anda mutum zai yi ya cike wannan gurbin idan bai da iko na yin ko sadaka ko kuma wasu abubuwa misalin lokacin wannan azumi?
To, wannan cikin wannan azumi, idan azumi ya kama ko ba azumi ya kama ba, wato ciyarwa wajiba ce. Ita ciyarwa an halatta wa musulmi ya ba da sadaka, ya ciyar da danginsa, ya ciyar da maƙotan shi, ya kyautata ma duk wanda yake jarin ɗinsa maƙoci. Yawwa. To wannan wajibi ne cewa aka yi masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Ka gane ko? Wato misalin waɗanda suke ciyar da kayansu fi sabilillahi. Wato kamar misalin yadda za a yi maka, kamar ka shuka zangarniya ce, kamar ka je ka shuka dawa. Idan ka shuka dawa ɗin nan, idan ta fito, kowace zangarniya ka san ƙwayar da take cikinta?
Na.
Yauwa.
Mutum bai gane.
To haka idan ka ba da sadakar naira 10, wato sai ta ninka maka aƙalla gwargwadon imaninka ko so 700, ko so 100, ko so 800.
Ikon Allah.
Yauwa.
Wato akwai falala mai dama wanda
Ta fi kowane abu falala wannan. Sannan balana musamman cikin azumi. Idan mutum ya ciyar da abu ɗaya cikin azumi, sai an ninka mai sau 700.
700.
Eh, wato saɓanin in ba azumi.
In ba azumi ba.
Yawwa. Saboda wato wata ne na falala wanda falalar take ciki Allah kaɗai san iyakacinta.
Masha Allah.
Dan shi azumi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kowane abu an faɗi ladan abin da za a yi. Amma azumi Allah shi ya san sakamakon da zai mai shi in an lahira ta yi. Yawwa. Saboda ake gani kamar ƙasashen duniya neman ma wanda zai ci abinci suke.
Gaskiya.
Sai a fito a riƙa neman waɗanda zai ci abinci. Amma nan yanzu kamar Najeriya ina ganin talauci ya ishi mutane da kuma rashin godiya Allah. Wato da duk komai ka fito da shi mutanen unguwa kuma ya suwa shi. Yawwa. Ka gani?
Bai isowa ga masu bayan Allah da ya kamata.
Yawwa. Amma can ƙasashen musulmi sosai, in dai mutum na da abin da zai ci na wata, to bai neman komai wurin kowa. Yawwa. Zai tsaya ji da kanshi. To nan ko akwai miskinai ɗangwalolo wanda shi kawai kullum ya tashi inda zai samu zai je, bai yin sana'a, bai yin komai. To waɗannan su ba dole ba ne ka ba su. Yawwa. Ka ba dai wanda ya wajaba a bashi, wanda ya girgiza, wanda kake ganin ya kamata lalle a taimaka mashi. Dan bara ta kasu kashi biyu. Akwai masu cewa Allah ba ku mu samu, akwai bara kuma ta hali. Yau bara ta hali ita ce mutum zai zo wurinka ya zauna bai ce maka komai ba, amma kai ka san akwai wani da abu da yake so.
Yauwa. Gaskiya ne.
Yauwa.
Masha Allah.
Akwai ko masu Allah ba ku mu samu ce su zo su da ƙoƙo suna bara. Yauwa, kaga kansu.
su sun bayyana Wannan kuma bai iya bayyana.
Yau sun bayyana kansu. Wannan ta hali ce, zai zo wurinka ya zanna ba zai ce ka bashi komai ba, ya shiru ya zuba maka ido. Amma kai ka san akwai wani abu da yake buƙata. Kuma ka san, yauwa, ya?
In mutum ya fahimta.
Yauwa, sai ka bashi. Akwai irin wannan. To irin wannan ake ta yi. Kuma ita ciyarwa, to, wato aba ce wacce take ba cewa aka yi allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una, wato waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, summa la yutbi'una ma anfaqu, abin da suka bayar kuma, wato ba su yin gori a kan shi. Yawwa.
Ma'ana in ka bayar ka ba wa Allah.
Yawwa, in ka bayar.
Ba za ka bibiya ka ce ai nan na yi kaza, nan na ba wa ne.
ba za ka, Yawwa, ba za ka yi mashi gori ba. To shine ciyarwa wacce Allah Madaukin Sarki yake so. Wato in ka ciyar da ita, don Allah Madaukin Sarki ya ce, "Ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim." Duk abin da kuka ciyar da shi na alheri, to Allah ya san shi.
Yana sane da
Yana sane da shi kuma zai sakamako a kan shi.
Gaskiya ne.
Ka gani ko? To saboda haka duk abin da za ka ba da na ciyarwa, musamman cikin watan azumin nan, to ka yi bakin rai bakin fama. Yauwa. Kuma matukan ka yi bakin rai bakin fama, to Allah zai baka abin da duk kake so. A ayar da take magana kan maganan ciyarwa cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ba da dukiyarsu don Allah cikin watan azumi ne ko ba cikin watan azumi ba ne, kowane lokaci ne, wato kuma da suke ciyar da ita don Allah ɗin, wato ba su yin gori ga ciyarwar da suke yi, ko ba su cutar da wanda suke ciyarwa, to suna da lada wajen Ubangijinsu.
Masha Allah.
Kuma ba su jin baƙin cikin abin da za su
Bada.
bari a nan duniya. Ko ba su jin tsoron kuma abin da za su samu a lahira.
Ikon Allah.
Wato duk ko ina Allah ya sa musu aminci.
Allah ya sa masu albarka.
Yawwa, ko ina akwai aminci wanda Allah ya riga ya amintar da su. In dai mutum zai wannan.
To a ranka ya daɗe, masu kallon mu za su zo su ji ka yi bayani akan ciyarwa da kuma wajaba. Wajibi ne musulmi ya ciyar da ɗan uwansa.
ko da dangin Ɗan uwansa musulmi.
To masu kallon mu za su zo su ji kamar waɗanne irin matakai mutum ke rutsowa ya gane cewa lallai wannan abin ya wajaba kan shi.
Wato abin da za ka bullo da shi, wanda za ka ga lallai wannan abu ya wajaba kanka, wato Allah ya wadata ka.
Masha Allah.
Yawwa. Yawwa. Idan Allah ya maka arziki, wato to ko da komin abin ƙanƙan ka ba da. Kuma Annabi ya ce ku kare kanku ko da ɗan tsagin dabino ne, ku kare kanku daga wuta ko da ɗan tsagin dabino. Ko kai ba ka da shi ɗin sai ka ba da gwargwadon bayarwarka. Wato Allah zai baka gwargwadon ijtihadin.
Wato ba a ce dan ba ka da shi ba kai ka
Ina, idan mai kuɗi ya ba da naira 10,000, kai da baka da kuɗi ka ba da naira 100, to kowa za a saka mashi gwargwadon abin da ya ba da, ba bakin ƙarfinsa.
Masha Allah.
Yawwa. To ka ji yadda abin yake, ba wai sai ka abin nan ka yi riƙe-riƙe ba. Su kuma ciyarwar da kafirai suke, wata suke kamar an girgizan ƙasa, ko ambaliyar ruwa, ko an yi wani abu can, kaga su ma ciyarwa suke.
Gaskiya ne.
To su ba su da lada wannan.
Ba lada.
Ba lada. Su dama abin da suke cewa, allazina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Su suna ciyar da dukiyarsu ne don su toshe hanyoyin Allah. A riƙa cewa ai ga kafiran mu nan ma ga abin da suke.
Suna yin kaza.
Yawwa. To fa sayunfiquna aka ce to su ciyar. Summa takunu hasratan alaihim, sannan ta zan ƙarshe za ta zama asara a kansu. Summa yughlabuna, kuma sannan musulunci ya rinjaye su.
Ikon Allah.
Yawwa.
Allahu Akbar.
Sannan kuma a tattara su da su da abin da suka ciyar a watsa su cikin jahannama.
Hasbunallah.
Ya, dan ba lada su. Shi ko musulmi matukan ya ciyas kuma Allah ya amsa, to ba abin da zai hana shiga aljanna.
Na'am. To akwai baiwa da ilhama.
Sai da imani.
Gaskiya.
Dan dama duk abin da za ka yi a musulunci sai aka haɗa abu biyu. Ka yi imani, aikin kuma an yi sa mukhlas lillahi, an yi shi dan Allah. To matukan aka samu wannan, to za a samu rabo mai girman gaske.
To, masha Allah. To masu kallon mu, kun ji tsawon tattaunawa kenan da muka yi da wannan hafizi, wanda kuma tsohon Grand Kadi ne musamman a jihar Katsina, wanda kuma shi ne muke tattaunawa da shi kan wannan shiri na wato Zauren Malama. Kuma shahararren malami ne, ko da yake ya ce almajiri, amma ni dai malami na gani. To masu kallon mu za su so kai ƙarin bayani, musamman falala ta wannan wata. Akwai ciyarwa, mun ji fa'idojinta. So ibadu wanda ya shafi wannan wata, muna so mu gane alfanun wannan ibadu.
Cikin wannan watan ana buƙatan yawaita sallah. Da yawaita istighfari. Da yawanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ana so a yawaita cikin wannan wata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata idan ya kai 10, to sai duk kayan shi inda yake kwanciya sai a cire kayan. Nan zai zauna a banda ambaton Allah da itikafi ba abin da zai har wata ya ƙare.
Har wata ya ƙare.
Har wata ya ƙare.
Masha Allah.
Yawwa. To abin da ake so shine ake cewa itikafi. Itikaf nan kuma akwai tahajjud da ake yi.
Amma yana da kyau mutum ya dage da wannan sallah ya samu da ita. Wanda ko a Makka ita ake yi. Amma ƙarshe dai yanzu an samu, wato an rage ta a Makka. Saboda wata abin nan suna cewa maganan corona, maganan corona. Amma dai rage ta ɗin ba a yi daidai ba. Don ba a rage aikin Allah. Dama imani yana raguwa da raguwa aiki. Yawwa.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Yana ƙaruwa da ƙaruwa aiki. Yawwa, idan kana yin sallah raka'a 10 ka dawo huɗu ko biyar ko shida, to aikin ka ya ragu.
Ya ragu.
Ya ragu ƙwarai da gaske. Ya ce ne sai a riƙa zaton in ma kai kaɗai ne kake, sai a zaton imanin ka ya ɗan ragu kaɗan.
Na'am.
Yawwa.
To, baya ga wannan, mun so ka yi kira ga 'yan uwa musulmai musamman ga fa'idar ciyarwar wannan kuma fa'idar yin ibadu. Insha Allah.
Wato ina kira ga 'yan uwana almajirai, wato a dage da ibada da kuma bin Allah sau da ƙafa da kuma bin dokokin Allah.
Masha Allah.
Yawwa, shi dokokin Allah shine ahammu. Masalan kamar maganan, in taɓo muku maganan cututtuka da rihe masallatai. Kun ga bana Allah ya taimake mu ba a rihe masallatai ba.
Masallatai ba, gaskiya ne.
To ba ƙaramin taimakon Allah ya mana, dama cuta ba ta kama mutum a masallaci.
Gaskiya ne.
A masallaci in ma mutum mutuwa zai, sai dai a ga ya gama sallah ya mutu.
Ikon Allah.
Amma ba za a ce wai ya kamu da wata cuta ba. Shine ɗakin Allah.
Masha Allah.
Yawwa. Wanda duk ya rihe shi, sai Allah ya rihe mashi rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am. Ikon Allah. Ikon Allah.
Allah madaukin sarki ya ce, "Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin.
Allahu akbar.
Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim."
Allahu akbar.
Babu wanda ya fi kowa zalunci a duniya wanda ya rihe ɗakin Allah.
Ikon Allah. To akwai Allahu
Shi ya fi kowa zalunci a duniya. Duk abin da za a yi ba abin da zai kai wannan.
Inna lillahi.
Kuma ya yi ƙoƙarin rusa ta, ya hana mutanen Allah shiga ɗakin Allah su yi mashi ibada.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Sannan sai ya ce to wanda duk ya wannan yana da baƙin ciki a duniya, ba zai gama lahiya ba sai ya haɗu da baƙin ciki ta kowane irin hali.
Na'am. Baƙin ciki.
Eh, kuma Allah ya sanya shi a wutar lahira ta yamma.
Allahu akbar.
Wannan kenan. Kuma maganan allura na a yi muku alluran corona.
Na'am.
Wato su musulmi ba abin da zai shafe su da waɗannan. Kai musulmi tun da yake, abin da yake ci halal yake ci.
Gaskiya ne.
Yana cin kaza, yana cin zakara, yana cin tinkiya, yana cin saniya, yana cin nama akuya da sauransu. Kaga duk abin da yake ci halal ne, ba abin da zai ɓata mashi guba, guba ba ce yake ci za ta ɓata mashi cikinsa.
Gaskiya ne.
To amma wannan su kafurai su abin da suke ci alade da karnuka da birai da jemagu da sauransu. To mutumin da ya ci wannan, kai da ka ci wancan, shi da ya ci wannan, a jikinku bai zama ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba yadda za a kawo wata allura a ce da a yi muku iri ɗaya. A jikin shi, shi guba ne dama. Kai ko jikinka lafiya lau yake.
Gaskiya.
Yawwa, duk abin da Allah ya halatta kai shi kake ci.
Na'am.
Wancan shi ko haram, abin da Allah ya haramta yake ci, to duk abin da Allah ya haramta to guba ne.
To shi yasa 'yan ƙasar ke samun matsala idan an masu allura.
Shi yasa suke samun matsala. Dama jikinsu ya ruɗe.
Ikon Allah.
Yadda ga wato ba matattar, ruɓaɓɓar abin nan kabewa.
Na'am.
To haka jikinsa mai cin guba haka jikinsa yake kuma.
Ikon Allah.
Da ya kamu shi kenan sai mutu.
Sai mutuwa.
To saboda haka mu musulmi da abin muke cin halal, me ka damuwa da mai irin wannan abubuwa?
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske.
To sai maganan muƙabala.
Na'am. To.
Wato na cewa ko abin nan naku ya ƙare.
Na'am.
Sai maganan muƙabala na da ake ƙoƙari a yi a Kano da Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
A wannan muƙabala wajibi ce. Wannan muƙabala wajibi ce saboda idan musulunci shi gaba ɗayan shi da muƙabala ya zo.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya yi magana zai ce, "Fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin." Ku kawo wani littafi wanda ya ba irin wannan ba in kuna da gaskiya.
Na'am.
Ka gane ko? Saboda haka shi da muƙabala ya zo, kuma idan mutum ya faɗi wata magana a musulunci, ba cewa aka yi, a'a, a yi mai hukunci ba kai tsaye, sai an kira shi an tambaye shi me yake nufi.
Na'am.
Idan ya faɗi abin da yake nufi ɓanna ce, To sai a ce ba haka yake ba, ga yanda yake. Idan ya dage akan haka, to shine sai a hukunta shi, a ba shi kwana 3, in bai dawo ba to sai a hukunta shi. A Shehu Usman bin Fodio ya yanka wani malami. Lokacin da ya ce mashi, wannan malami yadda aka zo masna wa sulasa wa ruba. Ana auren mata biyu, ana auren uku, ana auren huɗu. Yauwa. To sai ya ce shi abin da ya fahimta tara ake aure.
Tara.
Eh, ga biyu ga uku, nawa kenan?
Ga biyu ga uku, kaga biyar.
Yauwa, to ga huɗu.
Ga huɗu, kaga tara.
Yauwa, ya ce to shi abin da ya fahimta kenan. Shehu Usmanu suka
A littattafan da ya duba.
Suka yi da shi. Ya ƙi bari, to sai ya sa aka yanka shi.
Ikon Allah.
To haka ake. Amma ba wai haka kawai ka ce malami wanda ya san inda ya aje littafin zai ɗauko ya muƙabala da kai ka ce mahaukaci ne. Eh, ba a yin wannan.
Na'am. To kaman abin da ya faru a Kano kenan na Sheikh Abdul Da kuma sauran malamai da ya taɓa hanta su bisa ga abubuwan da ya faɗa wanda kusan a musulunce ba su dace.
Na Sheikh, yauwa, kamar shi. Ba su dace ba. To kan wannan, wajibi a zanna a yi muƙabala da shi. A ji shin me yake nufi, abin da ya faɗi shin saɓo ne, ya saɓa ma Annabi sallallahu, ya saɓa ma Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tabbata saɓo ne, to za a ba shi kwana 3 ya tuba. Idan ya ƙi tuba sai a yi mashi hukunci.
A yi mashi hukunci.
Amma shari'ar Bature ba ta gyara wannan, sai shari'ar Musulunci. Yauwa, wannan kenan. Sannan kuma idan aka zo kamar Kano, ai bai dace sun nemi malamai ba daga wani gari. Ai suna da malamai. Yanzu in ka je Kano ka samu Malam Abdulwahab, ka samu Sani Rijiyar Lemo, ka samu Sheikh Dr. Umar Sani Fagge. To wani malami kuma za a kawo? Sun isa waɗannan su yi muƙabala da kowane irin mutum da
Akwai sabbin jini irin su Baban Gwale.
Duk waɗannan. Duk ai su waɗannan in ana muƙabala da waɗannan ya kamata da sun zo ma za ka ga in dai da ƙarya kake za ka ga firgita. Yawwa. To saboda haka ya kamata a same su. Ba sai sun nemo wani mutum ba daga wani gari. Nemo wani mutum ma daga wani gari wato rage darajar Kano ne.
Yawwa. To menene kiranka musamman ga sauran malamai da kuma 'yan uwa domin su fahimci wannan lamari?
To abin da nake kira ga sauran malamai, ya kamata su fahimci wannan muƙabala wajibi ne a yi ta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ina kira ga malamai su rage kwaɗayi. A daina ganin su kawai ko da yaushe malami ba a kira ba, kana gidan gwamnati zaune ko kana gidan wani mai kuɗi. To wannan yana rage darajar malanta. Yawwa. Ko wani ya tsabbace can ya kira ka ya ce ka zo ka riƙa koya mai karatu. Wannan duk rage darajar malanta ne. Dan an kira wani, wani khalifa ya kira wani malami ya ce ya je ya koya mashi karatu, ya ce a'a. Shi khalifan yana son karatu ya zo ya same shi gida. Al-ilmu yu'la wa la yu'la alayhi. Ilimi shi ke sama, ba a hawan shi. Yawwa.
Saboda yanzu wasu na
yanzu waɗansu ba malam ba ne, sun riga sun lalace, ko da yaushe suna gidan gwamnati, suna gidan masu kuɗi, suna gidan sarakuna. Suna ganin ana ɓarna ba hali su ce a'a, saboda ai in ba suka ce a'a ba za a ba su abin da ake suke so. To wannan shi ya kawo darajar malamai a Najeriya, ya lalata ta, kamar yadda ya fara ya lalata darajar malamai da can asali ga Turkiya. To saboda haka muke fata malaman Najeriya wannan kwaɗayi da suka sa gaba su rage shi. Wato zai zubar musu da daraja kuma ya riga ya zubar, sai dai a gyara. Wannan shine kiran da nake so.
To a matsayinka na masani akan harkokin shari'a, wannan muƙabala an ce daga kotu aka dakatar da ita tukuna. To menene kiranka ga kotu da kuma gwamnati?
A shi kotun da ya dakatar da wannan, ai shi bai, ina ganin ba ma hurumin shi ba ne. Bankaura ce kawai. Ai dan ka ce ai shi musulunci ba a dakatar da muƙabala a musulunci. Yawwa. Annabi ya yi ta da kafurai. Yawwa, an yi ta da Yahudawa. An yi da ba a dakatar da ita. Shi kansa ma alƙalin da ya ce ya dakatar da ita saboda shi bai san ma me ke musuluncin ba. Dan ba kotun musulunci ba ne, ƙila ma bai san me ke musuluncin ba shi. Yawwa, dan ya san musulunci, ai shi ma zai ba da goyon baya a zo a yi. A gane menene gaskiyan abin da zai gyara musulunci a Najeriya kuma ya gyara musulunci a jihar Kano.
To a nan kira ga gwamnati ta duba yiwuwar wannan kotu kenan.
Shi gwamnati ta ce, gwamnatin Kano ta ce lallai sai an yi wannan muƙabala. Yawwa, saboda kaga kenan su gwamnatin shugabanninta masu hankali ne. Yawwa, idan malamai suna irin wannan, su kai ƙarar malami kawai a rihe mashi makaranta ko a rihe masallacin shi dan ya faɗi wata kalma.
To sai an riya makaranta kowane malami a Najeriya.
Ikon.
Dan in wancan na shiri da wancan, wannan bai shiri da wancan. In wancan na yawanci malaman kansu ba da yake ba.
To, masha To, mun gode ƙwarai da gaske, Allah shiga wata.
To dai sai an masa irin wannan.
A duka duka a nan za mu dakata, ana gwada mana lokaci yayi, sai wani lokaci kuma za mu dasa daga inda muke ko kuma mu kawo wani sabon shirin. A masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma abokan aiki na da suka kawo gudunmuwarsu wannan shiri ya zo gare ku, da kuma Sheikh Abdulhafiz Grand Kadi wanda ya ba mu gudunmuwa akan wannan shiri na Zauren Malama. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Zauren Malama. Muke cewa duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, ana gwada mana lokaci yayi. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan shiri a dukkanin lokuta da kuma kowane sati. Ku tarbe mu wani makon, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV na Jamhuriyar Kamaru wanda ya kawo muku wannan shiri dangas, da kuma abokan aiki na Malam Ahmed Suleiman da ke kan na'ura, da kuma shi kan shi tsohon gidan Dukadi Sheikh Alhafiz wanda ya kawo mu wannan gudunmuwa a cikin wannan zaure, muke cewa mu huta lafiya.
Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.